Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Za mu rankaya wato jamhuriyar Nijar, ƙasar da take ta ci gaba da wato ƙarfafa alaƙarta da wasu ƙasashen duniya bayan koma bayan da ta samu wato a yankin na yammacin Afirka, a inda ƙungiyoyi da dama da kuma ƙasashe da dama a faɗin duniya suka ƙaƙaba mata wato takunkumai da kuma daina bata tallafin da suke bata domin wato yaƙar cututtuka da kuma wato yunwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A yanzu dai haka jamhuriyar Nijar suna fuskantar ƙalubale da dama wanda wato ya janyo abubuwa da suka shafi durƙushewar kasuwanci da ma wasu al'amura duk dai a faɗin wato jamhuriyar ta Nijar. A jiya dai mun kawo muku rahoto da kuma shekaran jiya kan yadda Firaministan jamhuriyar Nijar wato Muhammad Ali Lamine Zeine inda ya farauci wasu ƙasashe domin dai ƙarfafa alaƙa da wannan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Mun kawo muku dai wato ya je ƙasar wato Rasha da kuma Iran da kuma Sabiya da kuma wasu ƙasashe da dama. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, zaka ji mu da cewa Nijar da Rasha sun amince su ƙara inganta alaƙar sojojinsu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Nijar da Rasha sun amince su ƙara inganta alaƙar wato sojojinsu. Rundunar sojin Rasha ta ce tana da wato ƙuduri na ci gaba da tattaunawa kan ƙara inganta shirye-shiryen sojojin Nijar. Ƙasar Rasha da Nijar da ke ƙarƙashin mulkin soji tun bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula da aka yi a bara wato 26 ga watan Yulin shekarar 2023, sun amince da ƙara inganta haɗin gwiwar soji, a cewar sanarwar da ma'aikatar tsaron Rasha ta fitar a ranar Talata. A cewar kamfanin dillancin labaran Rasha, wato mataimakin ministan tsaron ƙasar wato Yunus Bek Yevkurov da Alexander Fomin sun gana da ministan tsaron Nijar Salifu Modi, wanda gwamnatin soji aka naɗa a ƙasar, a ranar wato Talata. Wakilan sun bayyana muhimmancin inganta dangantakar Rasha da Nijar ta fannin tsaro, kuma sun amince su ƙarfafa ayyukan haɗin gwiwa don inganta al'amura a yankin, inji ma'aikatar, tare da ƙari kan cewa tana da ƙudurin ci gaba da tattaunawa kan wato ƙara shirye-shiryen sojojin Nijar. Ko da yake ma'aikatar bata bayar da wani cikakken bayani game da shirye-shiryenta ba. Majalisar Mulkin Sojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani ta karɓi mulki bayan hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum a watan Yulin shekarar 2023. Gwamnatin Nijar ta fatattaki sojojin Faransa tare da datse duk wasu yarjejeniyoyin tsaro wato tare da datse duk wasu yarjejeniyoyin tsaro da Ƙungiyar Tarayyar Turai, lamarin da ya sanya ƙawayenta na ƙasashen yammacin Turai fargabar cewa ƙasar za ta iya zama wata sabuwar kafa ga Rasha a yankin. Firaministan Nijar Muhammad Lamine Zeine, wanda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta naɗa Ali, ya isa birnin Moscow a ranar Talata. A yayin ziyarar, Zeine na shirin tattaunawa kan faɗaɗa haɗin gwiwa da Rasha a fannonin tsaro da noma da kuma makamashi. Ma'adinin uranium da man fetur na Nijar da kuma muhimmiyar rawar da take takawa wajen yaƙi da masu kaifin wato kishin wato Islama a yankin Sahel na ƙara ba ta muhimmanci a fannin tattalin arziki da dabaru ga ƙasashen Amurka da Turai a China da kuma Rasha. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaku da cewa idan har wannan shine zuwan ku na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ku manta ku taimaka ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labarai da rahotanninmu Da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.